Ita rayuwa daga ƙin gaskiya, daga ƙin gaskiya ba sai ɓata ba. Idan kaga ɗan uwanka yana ba daidai ba, ai ta akai ka ja hankalinsa, ka faɗakar da shi Allah, ka aibata mutum, ka ce watsatse, ka ce menene, ka ce waye, to kai shiryayye ne. Eh, kai shiryayye ne. Ta akai ka neman wa ɗan uwanka shirya, amma ka aibata mutum, ka wulaƙanta shi, ka muzanta shi. Shi yasa ake ta shan wahala a rayuwa. Gafaran mu dai. Gafaran mu dai.
Maraba.
Allah ya mana aikin gafara.
Eh, Allah ya mana aikin gafara. Waye ne?
Ni ne Jafar ne. Maja bakin malam mai gobe da nisa.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Umar mu ina wuni?
Lafiya lau, lafiya ƙalau, lafiya lau, lafiya lau da alhamdulillah.
Muna lafiya. Ya himma, ya yara, ya ƴan kunji kunji. Ya muka gaji da wannan abu na rayuwa da ya same mu.
To gashi nan sai addu'a.
To Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Amin amin.
Madaura. To dama kin san ita rayuwa da kike ganinta. Shi yasa ake ce kullum mutum kar ka faɗi abin da baka ji ba, kuma kar ka faɗi abin da baka sani ba, kuma kar ka ce an yi ba a yi ba.
Wannan haka yake.
Ba don komai ba, domin ranar gobe alƙiyama harshe da kake ganin sa zai yi bayani.
Gaskiya ne. Haka ne.
Eh, duk sai ya tattara duk maganganun da kai da abin da ka gani da ido da harshe, duk sai an yi shari'a. Eh, yasa ake son mutum ka ji alheri kuma ka faɗi alkhairi.
To Allah ya sa mu dace. Haka ne.
To dama ta ne ana raye ana rayuwa. To ya kamata a riƙa amfani da rayuwa. Eh, kuma ka mori rayuwarka. Eh, to ca ne bari in zo in gaishe ki a sada zumunci.
Haka ne.
Domin kin san ni rabona da garin nan tun lokacin da muka tafi karatu Kudul Abiya.
Hmm.
Eh, kuma daga Kudul Abiya muka tafi kuma Kudul Sharqiya.
Mm-mm.
To aka nan aka tantance karatunmu, aka gane waye karatu don Allah.
Hmm.
Eh, ba wai karatun ba, ka yi amfani da karatun da kai.
Haka ne.
To a cikin mumu 30 ɗin nan da uku. To mutum 30 kowanne sai da aka bashi man kuli-kuli mai hoton kaza a jiki mai cin lita 25 biyar.
To.
To ni kuma cikin taimakon Allah mu uku, ɗaya aka bashi ɗan bunsuru, ɗaya ɗan akuya, ɗaya kuma aka bashi tinkiya mai yaron ciki. To sai na ce to ni da shi nake takama, kuma kai kyauta da abin da kake so.
To.
Na ce to bari in zo in sada zumunci ba don komai ba, domin in miki kyauta ta alkhairi wadda za ta shiga cikin kundin tarihi wanda ba za ku manta da ni ba, al'umma ba za ta manta da ni ba.
Gaskiya ne. To.
Eh, to shine na kawo miki wannan ɗan bunsuru saboda shi ma rayuwa ba.
To Allah.
Eh.
Eh, Allah sarki. Yanzu ni ka kawo wani ɗan akuyan?
Kwarai kuwa.
To, to na gode.
Madalla.
Allah saka da alheri.
Amin amin. Gashi wannan sai a abin nan.
To shi kenan.
Eh.
To.
Yau madalla. Yau tallafe. Yau madalla. Asi. In ga abincinsa.
To, to an gode.
Eh, madalla. Eh, tafasa ce.
To.
Eh, tafasa yar sani.
To.
Madalla. Na ce tana nan ne?
A'a, na aike ta ta kai min niƙa.
Haka ne. Eh, haka ne. Madaura. To zan iya zama in jira ta kamar sa'a 2 haka?
Eh mana, za ka iya zama.
Eh, ko awa 1 haka?
Ƙwarai da gaske za ka.
Ko mintuna haka?
Eh, ko 'yan minti 5 ma za ka ganta yanzu ta dawo.
Zan iya zarafi na a nan ɗin kan ta zo?
Ba abin da ba za ka yi ba yanzu.
To da Allah na ga lokaci ya ɗan ja na sallah ne nake so a ɗan bani ruwa, zan ɗan shiga in kewaya ɗahara, zan samu ɗan abubuwa dai na abin nan.
To babu laifi, babu laifi.
Madaura. Eh, madaura.
Inda ka kawo wannan ai magana ta ƙare.
Eh, madaura dai.